Mata kaidinsu ba ƙarami ba ne. An taɓa ba mu labarin wani babban malami mashahuri wanda yake mutafannini, in aka fara karatu da safe asuba karatu duk malaman garin almajiransa ne. To sai ya zamanto kullum za a yi addu'a, za a rufe addu'a, saboda addu'a da ake da yamma malam zai tashi har matan gida duk sai a leƙo ta soro a karɓi addu'a. Kullum za a yi addu'a akwai wani almajirinsa hadimi mai ban dariya, sai ce ina faɗa in malam ya ce a karanta kaza, ce a karanta qul huwallahu la ilaha kaza, har ya saba ma sai kuma ya ce la ilaha Allah tsare mu da sharrin mata. Kullum kullum haka malam kuma sai ce la ilaha to Allah ya tsare mu. Shine rannan malam ya cika ya tumbatsa, sai ce almajirin nan da ya ce ai la ilaha Allah ya tsare mu daga sharrin mata, sai ce kai wani sharri ne da mata, har wani sharri suka iya kuma yi addu'an mu ba za a yi ba yau. To ashe ita matarsa tana daga cikin soro karɓar addu'a, sai ta ji ta ce a zuciyarta ta ce amma malam bai aiki da ilimi ba, bai kamata malam ya ce mata ba su da wani sharri ba. Ita ce mu ko mata mu ne masu sharri. Tun sannan sai ta ƙudiri niyya ta ce sai ta zubar da mutuncin malam a garin nan, duk almajiran da suke bin su in sha Allah sai na gwada wa malam sharrin mu Allah ne ya ba mu. To shine wannan baiwa Allah kuma ita ce matarsa kawai, matarsa ɗaya ita kaɗai ce, kuma malam ba mai juya malam sai ita, ba wanda ya fahimci malam, ba wannan malam yake shakka sai ita. Ranar wata burin ƙasa ce dai ta samu malam ya ce haka, tana kulle da abu. Shikenan kwana biyu sai ta fara yin aljanu na ƙarya, tana makyarkyata, tana malam ya rubutu ai wannan ai wannan, ta dare in yayi an kulle gida ta watsar da kayanta daga ita sai malam, malam yayi ta tofi a sa ai mata turare. Hankalin malam ya tashi kai sai da aka samu don a satin nan malam saboda tashin hankalin ta gaban goshi ba lafiya, ko karatu ba ai ba, saboda malam ba nutsuwa. Ya tafi can ya karɓo wannan, ya je can malam ya haɗa duk kundin malam rannan lokacin sai da dare ya yi su kenan kamar abin ya lafa, sai ta tayar da aljanu suka tashi da ƙarfi, sai aljanu ya dinga magana. Sai aljanu ca mu ne muke kan matarka, kuma ba abin da za a yi ta warke sai in an ɗebo maganin da za mu faɗa da kuma sharaɗin da za a ɗebo maganin. To malamin da nan ya nutsu, warkewa ya zo, sai ca yake da aljanin, Allah ya taimake ka ya wannan aljani, Allah ya taimake ka, ya za a yi? Dan ka san wani lokacin suna magana ƙarya fa, yanzu gashi ta zama ita ce mara lafiya, ita ce aljanin, ta canja murya. Sai aljanin daga bakinta ɗin sai ya ce, malam da kanka kai ne za ka je ka ɗebo maganin, kuma za ka fita cikin dare kafin alfajir ya fito, lalle a yi maza a dawo ka kowa ya ganka, a dawo kafin alfajir ya fito, a zo a ɗora maganin nan a dafa shi a wuta, ta sha ta wanka ta warke, zan tafi zan rabu da ita, ba zan kuma zuwa gurin ta ba, ku yi zaman ku da ita lafiya. Amma aka sake aka face daren yau, ni kuma ba zan rabu da ita ba, zan aure ta kuma sai na kashe ka. A je waje a tafi daji a samu bishiya kaza, ka samu ka je ka ɗora gatari a kafaɗarka ta dama, ka je da ka kai sai kamfai, kada ka tafi da riga, kar ka tafi da wando, ka tafi kai daga kai sai ɗan wando ɗan kamfai ƙanƙani, ka je ka ɗebo maganin ka ɗoro a ka, in ka tashi dawowa ka ɗoro gatarin a kafaɗarka ta hagu, kar ka gamu da kowa, kan kowa ya ganka, Ka yi sammako maza maza tsakar dare ka tafi ka dawo. Wannan maganin da za a kawo shi kenan an gama. To ba wata sadaka da za a yi aka ta ce in an yi wannan ba wata sadaka, a dafa shi kawai. Sai ce alhamdulillah, alhamdulillah. Can sai ya ce ranka daɗe aljani. Sai ya ya tafi, ita kuma ta fara bacci. Sai ce mun gode Allah. Sai ta ce dare na yi bayan isha'i, ɗan dare ya leƙo ya gewaye unguwa ya lalle ya ga ba kowa. To malamin da ba a ganin sa sai da babban rawani, babban riga, babban carbi, manya-manyan kaya, alkyabba, shine limamin gari, shine babban malami. Sai ya faki ido, dare ya tsala, sai ya cire rigarsa duka, sai ya sa ɗan kamfai ɗan ƙanƙani iya gaban sai ya rufe, sai ya ɗauki gatari ya rataya a dama, sai ya shiga daji. Ya tafi daji, ta tabbatar ya tafi, ta tashi ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta zuba abincinta, ta ci ta ƙoshi, ta sha ruwa. Sai ta koma ƙofar gida, sai ta kulle ƙofa, ta sa sakata. Malam ya je ya samu bishiyar ya kwaso komai, ina ta godiya ga Allah, bai gamu da kowa ba, ya taho ga alfijir ya kusa ketowa. Yana zuwa ya zo gidan, sai ya ga ƙofa a kulle. Ya buga, ya buga, ce subhanallah, wannan aljani ya yi lalata, ila ya hauta. Wance, wance, sai ta dawo gindin ƙofa ta ce masa malam ka dawo? Ce maza maza ki buɗe kan mutane. To ina zuwa. Kai, wannan magani da ƙarfi yake, kaga daga ɗebo shi ma kafin ka zo har na warke. To buɗe ƙofa. Ta ce ina zuwa. Yayyayyai ta ƙi ta buɗe. Malam zai shiga wani gida ne a haka? Sai da ta bari malam rana ta yi, almajirai na masu gaida malam aka fara zuwa daga kowace nahiya, mutane suka fito, aka zo aka samu malam da gatari a kafaɗarsa ta hagu da kuma itace da ganye-ganye a kan malam. Sai suka zo, hankalin almajirai ya tashi. Malamai almajiran sama da almajiran sunan da na hankalin ka aka zo aka ga malam, akram kallahu, inna lillahi wa inna ilaihi. Inna nan da nan sai almajirai suka fara mitin, ya za a yi a sami yadda za a yaka a malam. Malam an gamu da matsala, ka dama ɗaukakar da malam yake a kai, ai malamai ba za su ƙyale shi ba, wannan an sa wa malam hannu. Kasan shi makarun na gida ya fi ci, mutane ne suke damuwa da makarun waje. Mai makaru ko yana gida, in an ce ina makiya, ina masu cuta, sai mutum ya dinga ɗaga kansa can. Suna gindinka sai ka lura. Saboda haka sai ta buɗe ƙofa. Bayan malam yana cewa ku lafiya ta ƙalo, ku ba komai, ba komai, wannan magani ya zama dole in nemo shi. Kun ga icen nan, kun ga idan Allah, sai kuka. Malam ya hauka, inna lillahi, Allah ne muka yi maka malam namu ya zama haka. Suka rarrike shi, ce ku bari ma, lafiya ta kalo. Kasu shi ma hukaci da ma shaƙe lafiya. Sai ta leƙo ta ce to yanzu dai aiki ya same mu da ni da ku, kun ga halin da malam ya samu kansa ciki, ya kamata ku ɗaure shi da kyau, ku riƙe shi, a san yadda za a yi don a zo a ci gaba da yin magani. Kuma yan uwa a je a karkasu a raba addu'a. Haka za ki ce yanzu Talata, haka za ki ce. Kun ji ko maganganu yake marasa ma'ana. Sai suka lafiya ta faɗa wani. To shine suka kama malam aka shiga da shi ciki, aka rarraba aiki, ana aka ɗaura malam aka ajiye shi a ɗaure, ana taima tofi, ana taimasa hayaki, ana sai da malam ya wajen kwana nawa a haka. Sannan in dare ya dama sai ta sa a sa ƙarti su kwana da shi tana ciki. To da ta gaji take so ta warware matsalar, rannan sai ta ce to yau dai gara kowa ya je gida ya huta, ku bar ni da malam, Allah zai taya ni zuwa gobe, ni kuma zan ci gaba da hidimarsa. Ka san matan malam baba ake ce mata, baba a baki ko da shi lamarin malam fa ya kai inda ya kai. Ta ce ba komai, ku daidai ku addu'a, Allah zai taimaka mu. Sai suka tafi ta Kulle ƙofa. Sai ta zo ta kwance shi, ta kwance masa hannunsa. Sai ya ce yi dan Allah dan annabi mene miki kika yi mun haka? Na dawo duk garin na an gani tsirara. Sai ta ce rannan da ka ce mata ba su da wani kaidi, to shine na gwada maka irin kaidinmu. Wannan na fara ɗanɗana maka ɗaya kenan, idan ne maka kamar guda bakwai. Ya ce ba ni da wani aljani, lafiya ta kalau. Wannan aljani da ya umarce ka, ni ce na umarce ka, ba wani aljani a kai. Don ka san muna da kaidin ne, Allah ne ya yi mu da sharri mu mata. Kai ko dan tsananin kai malami ne baka isa ka ce ba mu da kaidi ba. Dan Allah dan annabi daga yau a daina wannan abu. Kin ga ki bari. Ta ce to ni dai na gaya maka. To shine ta sa masa ruwa, ya wanka, ka masa kaya masu kyau, ya sa ya rawani, aka ci abinci, aka yi komai. Ta aika duk almajirai suka zo ci to Allah dai ya ba malam lafiya, Allah ya saka muku da alheri, wannan addu'o'i na ku an gamu da mustajaba. To shine malam yake ba abin da zai gaya wa almajirai ai, yake ta neman tsari, ya ce ya yarda mata suna da kaidi. To shine da taiman na biyu shine ya tara kowa, shine ya tona asiri, ya faɗi gafa abin da ya faru. Domin shi malam sanda yake mata ya isa. Yanzu kai ka san idan ba don ta mallake shi ba ya zama mijinta ce. Idan wani Allah isa matarsa ta yi masa wannan terere, yayin da ta kwance shi ta ce ya yi lafiya, ai ina jin sai ya zane ta. Kuma in wani ne an gama zama ko? Amma haka ya ci gaba da zama da ita, yana ƙara santa, yana ƙara binta. To nan cikin dare suna cin abinci, sai ta ce bari in je in kawo maka ruwa. Sai ta zo gindin rijiya tana ɗebo ruwan, sai kawai sai ta jefa gugan ya faɗa ciki. Can sai ta ɗauko dutsen niƙa babba da ake yi na gidan, sai ta saka shi, ta sake shi a rijiya, yana ta wani wayo wayo wayo, malam yana fitowa tundum. Sai ta koma bayan ƙyaure ta laɓe. Malam ya haka ya haka ya wance haba, sai shi ma ya faɗa. To shi ne aka zo da ta tabbatar ya faɗa, sai ta haska shi, ta hango shi yana cikin ruwa. Malam sannu. Sai ta fito ta ihu, malam ya faɗa rijiya. Aka zo cikin daren nan aka fito da malam, aka yi ta matse ma cikinsa, aka yi ta matse ma cikinsa da ruwa. Sannan aka tafi aka bar malam, ana ta an auna arziki, Allah ya kiyaye, Allah kowa da ya tafi sai ya rage shi da ita. Sai ta ce to malam ka karɓi sharrinmu na biyu, saura na uku. Ce dan Allah ya isa haka. Shine gari ya waye da ya tara almajirai da maƙota ya ce to gaskiya an bai faɗi.